Kun san ma'anar karuwanci kuwa?
Mu ba karuwai ba ne, duk wanda ya faɗi haka sai mun yi shari'a da shi a gaban Allah, in ji Aisha Najamu Izzar So. Babbar magana. Yanzu yanzu cikin zubar da hawaye Aisha Najamu Izzar So ta fito ta yi martani ga mutanen da suke ce musu karuwai, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani mafiya akasarin mutane suna kiran matan Kannywood karuwai, kuma a yanzu haka sun san da haka. Haka zalika mafi akasari kuma matan Kannywood ɗin su ne suke jawo wa kansu, domin za ka ga irin hotunan da suke postawa a kafofin sada zumunta dole wani ya ce musu karuwai. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu jarumar Kannywood wato kuma Aisha Najamu Izzar So ta fashe da kuka akan wani furici da ta ji an bayyana cewa karuwa ce, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani mafiya akasarin mutane waɗanda suke bibiyar jaruman matan Kannywood sun bayyana cewa karuwai ne, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa da yawa wasu da yawa ba sa taɓa tunanin cewa matan Kannywood ba karuwai ba ne ba, domin kuwa a yanzu haka su da kansu matan Kannywood ɗin suna bayyana cewa su ba karuwai ba ne ba. Amma a yanzu haka a kaso 100, kaso 90 sun ɗauka cewa matan Kannywood ɗin karuwai ne, domin kuwa babu ta inda suke samun kuɗi in ba ta hanyar karuwancin ba, kamar yadda wasu da yawa suna ba da shaida a kan cewa za ka ga mace tana shigowa masana'antar Kannywood za ka ba ta kwanaki kaɗan ta kuɗi, amma namiji baya kuɗi, to ta ina suke samun kuɗin? Mafi akasarin mutane shaidar da suke musu kenan a kan lamarin. Sai dai kuma a yanzu haka ita Aisha Najamu ta fusata ta fashe da kuka da jin wannan furucin da ta bayyana cewa duk wanda ya kira su karuwai sai sun tsaya da shi shari'a a gaban Ubangiji. Kamar yadda ka sani mai sauraro ka san cewa duk munin mutum dole za a sami abin da yake na alkhairi a jikinsa, kamar yadda ka san cewa komai abubuwan abin sharrin da kake aikatawa dole za a samu wani abin alkhairin da kake aikatawa, kamar yadda a yanzu haka mafiya akasari sun bayyana hakan na cewa su ma matan Kannywood ɗin duk iskancin da suke aikatawa suna aikata abin kirki, kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane sun bayyana cewa bai kamata a ringa musu zaton cewa karuwai ba ne ba. A yanzu haka wannan furucin da Aisha Najamu ta ji hakan ne ya sa ta kuka, kamar yadda ta fito ta bayyana cewa mutum yana da tabbacin cewa su karuwai ne da zai fito ya faɗa haka. Ta bayyana cewa dole idan kai wa mutum shari dole za ka tsaya ga ka gashi a gaban Ubangiji a yi muku shari'a. Kamar yadda ka sani mai sauraro a yanzu haka mafiya akasarin matan Kannywood ba za mu ce duka ba, amma mafiya akasari su ne suke jawo kansu wasu abubuwan, domin za ka ga irin shigar da suke kuma su bayyana hotunansu a kafofin sada zumunta, za su bayyana tsiraicinsu a fili, su bayyana hotuna a kafofin sada zumunta. Kaga dole mutane su ce musu karuwai domin shigen hoton da suke yi irin na karuwan ne. Hakan ne yasa wasu da yawa idan suka kalli hotunan za su bayyana cewa karuwai ne. Amma mai sauraro ka san cewa da zarar mutum ya shigar mutunci da kamala ya sa hijabi har ƙasa bai bayyana wani tsiraicin jikinsa ba, to kaga babu wanda zai kirawo shi karuwa, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin matan Kannywood ɗin suna kwatanta hakan. Kaga suna sa hijabi har ƙasa, wasu kuma za ka ga hijabin ba ma sawa suke ba, mayafin ma ba sawa suke ba, za su ringa yawo kamar arna. Mafiya akasari a yanzu haka su ne suke jawo wa kansu zagi a kafofin sada zumunta, domin idan ba sa hakan ka san babu wanda zai fito ya zage su, amma su ne suke jawo wa kansu hakan.
To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.